Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyanmu da yabo ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna kuma ƙara ƙanƙan da kai ga Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara rayuwarmu a wannan lokaci cikin wannan rana mai ɗimbin daraja. Yau mun yi azumi 18, Allah ka sa karɓaɓɓu ne. Kuma a wannan wata na Ramadana, hijiran Annabi 1447, wanda ya daidai da watan 3, March kenan ko? 9 ne ko 8 yau? 7 ga watan 3, 2026. To muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya rubuta mana wannan rana da wannan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala kuma ya albarkaci abin da muke karanta. Allah ya sa kuma mu dace, albarkan manzan Allah, albarkacin Alƙur'ani. Da farko, kulli yaumin muna tunatar da juna game da irin alkhairin da muke ciki na wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma. Wato wannan watan Ramadana ɗin yana ɗauke da alkhairai da yawa. To kulli yaumin muna tunatar da junanmu kada mu yi wasa, mu yi sake wajen tunkaran wannan watan da abin da ya dace. Muna fatan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi iya ƙoƙari, mu yi abin da ya kamata. Hakikatan muna cikin suratu Ali Imran, surar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake goge zuciyar muminai daga dukkan abin da ya shafi tsoro, daga dukkan abin da ya shafi sha'iba na shirka ga Ubangiji, da kuma dukkanin wani shubha da wanda suke maƙiyan addinin Musulunci za su jefa musulmi. Allah sai da ya ba da amsa a cikin wannan sura mai albarka. Idan ban manta ba, muna yanda Allah yake nuna mana babban kyautan da ya ba mu shine Annabi Muhammad. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah ya ce na yi baiwa wa mu'minai da na turo musu babban annabi a cikinsu, shine Annabi Muhammadu. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce min anfusihim yana nufin cewa babu wani gida ko ɗaki a Larabawa sai da manzon Allah ya zamto yana da nasaba da su. To ashe wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, babban lamari ne. Shi yasa Allah ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Min anfusihim a Qur'ani tana magana ne akan annafsu, wanda a wani kira'an manzo Allah na karanta min anfusihim, kamar yadda ake karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko kuma min anfusikum. Jumhurin makaranta Alqur'ani abin da ruwayoyi yake tabbatarwa min anfusikum ne. Allah ya turo muku manzo daga cikin ku, amma manzo Allah wani lokaci kan karanta min anfusikum daga tanfis. Idan an ce min anfusikum ana nufin daga cikin ku, daga nafsu ne. Ma'ana da Allah yake faɗin cewa dukkanin kuɗin nan Allah ya halicce ku ne daga nafsin wahida, wato rai guda ɗaya. Wannan rai guda ɗayan ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wasalam. To sai Allah ya ce min anfusikum, na muku falala da na turo manzon Allah, a maimakon a yi shi mala'ika ko ya zo gudan haske ko ya zo a wani sifar da ba za ka iya mu'amala da shi ba, sai Allah ya yi shi a ɗan adam don kuma ku rayu da shi ku samu albarkacinsa. Wannan kawai ya ishe mu falala. Idan an ce waye mafi daraja cikin halittar Allah, ya ce ɗan adam ne. Wannan ya sa muka fifici mala'iku, ya sa muka fifici dukkanin nau'i na halittar ruhanai, balle dabbobi. To shine Allah yake cewa na muku baiwa da na turo shi ya karanta muku Alƙur'ani, ya tsarkake zukatanku. Amma idan an ce min anfusikum, ko na turo shi ne daga mafi tsarkin cikinku, shine Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Amina, wanda su ne Allah ya tsarkake su fiye da komai, Allah ya tsarkake su fiye da kowa. Allah ya ƙara musu yarda, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce Annabi ya zo da Alƙur'ani yana karanta mana, ya zo da sunna shine hadisi. Shine Allah yake cewa wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, ko wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Annabin nan ya zo da Alƙur'ani, ya zo da sunna. Sunnan nan shine hikima. Malamai sun fassara alhikmatu da ma'anan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Alquran shine alkitab, alhikmatu shine as-sunna. Domin a duk lokacin da mutum ya ce zai karanta Alqur'ani, dole ya koma a wajen malamai ya ga menene manzon Allah ya fassara da shi.
Me sahabbai suka fahimci wannan ayan, sannan kuma shi ma sai ya bi goyon bayansu. Amma yana cikin kuskure irin yadda yanzu ake yi da yawa, ana ce da a yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, zan fassara Qur'ani da Qur'ani, sai a ɗauko ayan Qur'ani a ce manzon Allah ya fassara ta da ma'ana kaza, kai kuma sai ka ce a'a, wannan ma'anan Qur'ani ya ce kaza. Hakikatan babu mamaki akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'an wanda malamai sun halatta a yi shi, amma tafsirul Qur'ani bil Qur'ani baya warware fassaran Annabi Muhammad, domin shi annabi zai fassara abin ne a asalin ma'anan yanda abin yake. Shi yasa idan aka ce ga abin da manzon Allah ya ce a fassaran Alqur'ani, to nashi za a fara ɗauka kafin a ce da ɗauki fassaran Qur'ani bil Qur'ani da ra'ayin wani malami. Domin idan aka ce tafsirul Qur'ani bil Qur'ani ne, ni zan iya ɗaukan ayan Qur'ani in fassara ta nima da fahimta ta a Qur'ani, ijtihadi na ne. Kai za ka iya ɗaukan wani aya ka fassara ta, ijtihadin ka ne. To kaga ya zamto dukkanin su ijtihadi ne wanda yake ba sabiti ba ne, ba tabbatacce ba ne. Amma idan an ce annabi ya fassara da ma'ana kaza, to wannan ma'anan annabi ita ce hikima. Shi yasa Allah yake cewa dukkanin da Allah ya kawo alkitab sai ya kawo wal hikima. Malamai da yawa sun yi ijma'i kusan wannan hikiman shine sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce sunnan annabi, ya saba da yanda wasu suke fassara shi a yanzu. Domin mutum zaka ya ce ni dan sunna ne. Shi sunna a wajen malamai yakan kasu kashi kashi. Ya da kyau da yawa mutane su sani, duk wanda suke wayannan maganganun cece kuce din ba su zauna a gaban malamai ba ne. Idan ka zauna a gaban malami yanzu zai wanke kwakwalwanka. Ka zo ka ce kai dan sunna ne, zai tambaye ka wani sunna. Sunna a wajen malaman fiqh, ko sunna a wajen malaman hadisi, ko sunna a wajen malaman lugha, ko sunna a ma'anan alqur'ani, ko kuma kana magana akan sunna ne a ma'anan malaman tarihi, wanda sunna kake magana akai? Sai dai ka ce sunna a ma'anar ƙungiya, to annabi bai yi ba. Shi manzo Allah bai da wani ƙungiya da ya kirkire shi, bai da shi. In ka ce sunna a ma'anar ƙungiya ne, annabi bai da wannan ƙungiya. Amma idan ka ce sunna a ma'anar malaman hadisi, sai mu ce maka to tsaya ka ji meye ma'anar sunna a malaman hadisi. Malaman hadisi, idan manzon Allah yayi kaki sunan shi sunna, idan manzon Allah ya waiga sunan shi sunna, in ya sa riga fari sunan shi sunna. To wannan ai ba sunnan ka ba ne, sunnan annabi Muhammadu. Idan kuma ka ce a sunna kake nufi a wajen malaman fiqhu, to su malaman fiqhu duk abin da ba farilla ba sunan shi sunna. Shi yasa a ce maka sunnonin alwala guda nawa ne, farillan alwala guda nawa ne. To kai ya ka zama dan sunna? Kai dan farillan alwala ne ko dan sunnonin alwala ko musabban alwala? Ɗauko ne daga rayuwar manzon Allah tun daga haihuwarsa har zuwa barin shi duniya. Duk wannan sunan shi sunna. Tukunyan gidan annabi sunan shi sunna. Ludayin gidan annabi sunan shi sunna. Ƙyauren gidan annabi sunan shi sunna. Wannan a wajen malaman tarihi kenan. To idan ka ce ba ma'anan malaman tarihi kake ba, kana ma'anan sunna na alƙur'ani ne, to sunna na alƙur'ani yana nufin wa'inda suka yi aiki ba mai kyau ba, ko wanda suka aiki mai kyau, irin yanda Allah ya mu'amalance sunan shi sunnan Allah. Shi yasa Allah ya ce sunnatullahi, sunnatullahi, sunnan Ubangiji, ma'ana yanda Allah yake in an yi ba daidai ba yanzu ya yi hukunci, ko kuma in an yi daidai in Allah ya so ya kyautata. Wannan shine ma'anan sunna a Qur'ani. Amma in ka ce sunna a wajen malaman lugha ne, ma'anan sunna shine at-tariqa. Duk duniya in an ce sunna a wajen Larabawa, su ba san ma'anan sunna ba sai at-tariqa. Da ka ce as-sunna a wajen su shine at-tariqa. To sai ya zamto yanzu kai ka ce ɗariƙa haramun ne, kuma ka ce sunna halal ne. To wacce ce kuma ka halatta, wacce ce ka haramta? A duniyan ilimi in ka ce meye sunna, yi googling yanzu ka tambayi Shamila da Larabci menene ma'anan sunna da Larabci, za su rubuta maka at-tariqatu shine as-sunna. Menene ma'anan at-tariqa da Larabci, sai maka shine as-sunna. Saka to wannan duka yana da kyau mutane suna fahimtar cewa tala'ub ne da ake da alfaz, lafazi. Musulunci yana da wani abu ɗaya. A yau babu ka da laifi idan ka kirkiri wani ƙungiya a musulunci, baka da laifi, baka da laifi. Kuma kowaye ya ce yana ciki wannan bai da laifi. Abin da yake da laifi shine shin wannan ƙungiyar me ke ɗauke da shi? To amma yanzu shi kenan sai mutum ya ce duk wani ƙungiya ɗan shi'anci bid'a ne, izala bid'a ne, ɗariƙa bid'a ne. Abin da ya sadaka izala a ciki, da su suke cewa sauran ɗariƙa shi a bid'a ne, yanzu ma an sa su a cikin yan bid'a. Na akwai wanda su kuma sun ce salafiya ne, wahabiyya bid'a ne, waye bid'a ne, mu ƴan sunna ne kawai. To kai kalman da kace kai dan sunna ne, kai ma ka sake kirkiran ƙungiya ta uku. Annabi bai yi ba. Ƴan uwa, ku fahimci abin da nake so in gaya mana shine yin ƙungiya a musulunci ba haramun ba ne. Kungiya, ka kirkiri ƙungiya ba haramun ba ne. Kungiyanci shine haramun. Kungiyanci shine haramun.
Amma idan kai ƙungiya a musulunci, a yau kuna da ikon 'yan unguwan nan ku zauna ku ce kun yi zauren musulman unguwan nan. Sunan ƙungiyan ku zauren musulman unguwan nan. Wanda ya ga dama je ya rijista. Kamar yadda kan rijista aka mata a gwamnatance, Izala rijista aka mata a gwamnatance, tunda ƙungiya ana masa rijista. Fityanul Islam rijista aka masa a ƙungiyance. Za ku iya kirkiran ƙungiyan zauren haɗin kan musulman unguwan nan. A musulunci ba ku da aibu, ba ku da laifi. Hasali ma kun yi abu mai kyau. Amma meye zauren yake kula da shi? Shin kuna koyar da zikiri ne, salatin Annabi, la ilaha illallah, ko kuna lalata tarbiyyar mutane? To ayyukan da ke cikin ƙungiya shi ake dubawa a ce wannan ba kyau, bayi da kyau. Amma da yawa an canza wa mutane tunani ta yanda in har mutum ya ce kawai ya ko cewa ni ba malike ne, sai a ce a ba malike ni musulmi ne. Ma'ana ba malike kafirci ne? Ai musulunci ne. Ƙungiya baya nufin kabar musulunci. Na shiga ɗariƙa, a kabar musulunci kenan ka shiga ɗariƙa. Wannan duka ideology ne wanda shaidan yake ba wa mutane. Amma in ka zauna da mutane ka musu bayani, za su fahimci menene ake nufi. Sahabban Annabi, yan uwa, suna amfani da sunan muhajirun, al'ansar, sunan da suke amfani da shi kenan. Akwai kuma sunan Ahlus suffa wanda yanzu ake ce musu sufaye. Sahabban Annabi suna amfani da wannan sunayen. Akwai ahlu badrin, ana musu amfani da wannan sunayen. Akwai wa'inda Annabi ya ware musu suna ya musu laƙabi da shi, kamar akwai khulafa'ul arba'a, kamar akwai as-siddiq, akwai al-faruq, akwai al-imamu Ali wanda ana ce mishi al-furqan, ana ce masa suna babu madinatu ilmin nabi sallallahu alaihi wasallama ko babu ilmin nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai irin su Huzaifa ibn al-Yaman, ana ce musu khazinu sirri rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Akwai irin su Bilal, akwai su manya manyan sahabbai jigajigai da sunan da Annabi ya laƙaba musu. Wannan sunan bai rawa su da musulunci ba. Saka mu fahimci cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a laƙabi ba aibu ba ne, amma meye laƙabin yake ishara da shi shine abin da ake so a caji a wannan zamanin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wannan ne sa Allah yake faɗa mana wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin, da kun kasance kafin da'awar Annabi Muhammadu dukkanin ku batattu ne. Allah mun gode shirin da muka samu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafaddal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah, Qur'ani kenan akwai daɗi. Allah ya sa mu cika da imani. Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki yana gaya wa sahabban Annabi yake cewa awalamma asabatkum musibatun. Mun ji abin da ya faru a yaƙin Uhudu. Bayan an da daga Uhudu, sai wasu daga cikin sahabbai suka zo suna cewa to wai meye dalilin da yasa a yaƙin Uhudu aka karya mu har aka kashe mutum 70? A yaƙin Badar ku ga ba mu da yawa, mu 300 ne, su 1000. Kuma manzon Allah a yaƙin Badar doki biyu kacal yake da shi na yaki, su kuma sun fito da doki 200, doki ɗaiɗai na mahara mutum 200. Sannan raƙumi kawai da suka lafto kayan yaƙi raƙumi 700. Ma'aiki kuma raƙumin tafiya ga baki ɗaya, raƙumin ma na kayan tafiya ne, raƙumi 70 ne. Sannan zaratan matasa sun ɗeba mutum 1000. Shi kuma aiki ga baki ɗaya mutum 300 ne da biyar kamar yadda na gaya muku. Abin sai ya ba su mamaki, yaya za a yi mu zo a yaƙin Uhudu a ce wai ba mu yi nasara ba? Shine suke wannan tattaunawan. Sai Allah ya ce a'a, ba haka ba ne ba. Awalam ma asabatkum musibatun, yanzu duk lokacin da wata musiba ta fada muku, ai kafin ta fada muku kad asabtum mislaiha, kun samu riban da suka samu so biyu. A yaƙin Uhudu sun kashe muku mutum 70, kun kashe musu mutum 20 da wani abu. Ku kuma a yaƙin Badar kun kashe musu mutum 70, kun kama mutum 70, sun kashe muku mutum 14 kacal. Mutum shida 'yan garin Madina, a 'yan garin Makka muhajirun, mutum takwas 'yan garin Madina. To idan aka yi haka kuwa ai ku kuka fi nasara. Me yasa ba ku tambayi wancan nasarar daga ina take ba, sai wannan haziman ne kuke tambayan daga ina take? To shine Allah yake cewa yaya za ku faɗi haka? Qultum anna haza, kuna cewa ta ina ne, yaya ta ina aka samu wannan baraka?
Har aka zo aka mana wannan ɗiban karan mahaukaciya, aka ce sun yi nasara a kanmu, sun kashe mutum 70 a cikinmu, yaya za a yi su mana wannan abin bayan muna da yawa a wannan lokacin? Allah ya ce to amma tunda kun yi tambaya, Allah ya ce ka ba su ansa ya Rasulullahi. Qul huwa min indi anfusikum. Ubangiji ne ya tabar da ku sabida ku ne kuka saba wa umarnin Annabi Muhammad. Muna faɗin koyaushe Annabi ya saka Abdullahi bin Jubairin da maharba mutum 50 akan dutsen Jabal Rumat, ya ce kada ku sauko, gulibu au galabu, an rinjaye su ko sun yi rinjaye, kar ku sauko, ku tsaya akan wannan dutsen, ku tare wannan wajen. Suna ganin an fara zubar da kayan ganima suka dinga saukowa, suna ce bari mu ibi ganima. A wani ruwayan Annabi ya ce ko da tsuntsaye ne kuka sun fara cin naman mu, kar ku sauko, ku dai ku tsaya iya wannan wajen. Annabi shi ya san abin da ya sani, amma kuka saba wa umarnin Annabi. Shi ne Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, daga kanku ne, ku ne kuka saba wa tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine lamarin ya kubuce muku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ubangiji yana da iko akan komai, yana da iko da kun saba din ma ya baku nasara, amma dan ya nuna muku cewa wanda ya saba wa Annabi Muhammadu fitina zai same shi. Shi yasa al'umman mu dole muke ganin fitintunu kala kala, fitintunu daban-daban. Lamarin ya kai yanda ya kai, duk yanda za a faɗa abin ya wuce hankali, kawai sai dai mu ta istighfari. Domin kowa in kana ganin wai ƴaƴanka ka musu tarbiyya, to kana tsoron tarbiyyan makwabtansu. Kuma tarbiyyan nan ba mutum ɗaya ne yake yi ba, tarbiyya al'umma ne da yawa suke yin shi. Da yawa mun manta cewa tarbiyya ba zai yi ba sai idan mun haɗa ƙarfi da gwiwa. Kowa yana ganin kawai shikenan, idan ni ƴaƴana sun yi abin da ya kamata shikenan, ban damu da ƴaƴan makwabtana ba. Kuma wallahi wannan akwai matsala. Da ka iya ƙoƙari ka ba wa ƴaƴanka tarbiyyan, wani wanda yake tsallake mai mummunan tarbiyya ya zo ya cutar da su ko ya ɓata musu tarbiyya. Nawa ake haka? Ka yi ƙoƙari ka killace kanka, ka ba mai ƴaƴanka tarbiyya, sai da ka yi ko in kula da ƴaƴan wasu, su wannan bala'in ya tume ka. Akwai wanda suke faɗin wani magana na hikima, wanda wannan maganan tana da ƙamshin gaskiya kuma tana da wani wajen da ake hudawa. Suna cewa wayannan wanda suke bandit ɗin yanzu a jeji, wayannan Fulani da suke bandit a jeji, da wayanda ba ma Fulanin ba suke yi, tunda ba ka ce kabila kaza ba ne. Akwai wayanda zaka ga ma ba a yankin Enugu ne, wasu a yanki kaza ne, amma majority wanda suka fi su ne dama Fulanin jeji. To wanda suke wannan bandit ɗin, ya ce kuɗin da suke kama mutane sai karɓa fansa yanzu, kuɗin da da aka cinye ne aka ƙya gina musu makaranta a jeji, yanzu kuma sun zo suna karɓa har da ƙari. Ma'ana dai abin da yake so ya isar a matsayin sa na mai hikima shine lalacewan tarbiyya da rashin ko in kula da wa'inda su ba sa cikinku zai haifar muku da ɓarnan da zai zo ya cutar da ku kanku. Amma kuma idan an duba ta wani ɓarayin shine, a'a, wai mu ɗin nan talakawa da suke kamawa suke kaiwa jeji, mu ne muka ci kuɗin da da gina musu makaranta? Mu ne dan Allah? Ai ba mu ba ne ba. Wanda ya yi laifi daban, wanda ake dukansa daban. Wanda suke cin musu kuɗin makaranta har yanzu suna ci, kuma suna can, ba su isa su je jikinsu ba. Wannan abubuwan da yake faruwa, da za a kama gwamnoni guda uku, wallahi da yanzu an dakatar da wannan abu. Ko kuma a kama ministoci guda tara, ko a kama 'yan majalisu guda 40, ko sanatoci guda 10, da yanzu duk wannan bandit ɗin kun ji an kashe shi, an daina yin shi. To amma ba za su iya kamuwa ba. Su wa'innan suna nan cikin kiyayuwa na Ubangiji. Bindigogi na gabansu, duk inda za su je sai an sanar da su. Wani hanyoyin ba su biyuwa, amma idan wani ɗan siyasa zai wuce, za a shirya tawagan 'yan sanda da sojojin da za su sa hanyar ya biyu ya je lafiya ya dawo lafiya. Amma talakawa oho, ba ruwansu. Shi yasa lamarin dole mutanen mu su buɗe ido. Kar mu yadda mu yi siyasa da Indomi ko da taliya ko da zanin sawa ko kuma sabulu. Mu sa ido, idan mun yi kuskure kar mu maimaita. Kada kuma wasu su zuga mu ce, "A shikenan, ai tunda su suke naɗa kansu yanzu, wala ba sai mun yi zaɓe ba." Mu fito mu yi zaɓe. Wanda ba shi da katin zaɓe ya je ya yanki kati. Katin ka ‘yancinka a wannan zamanin. Kuma shi ba a neman ‘yanci da sanyin jiki. Dole sai ka tashi ka tsaya ka zama wani miji, ka jajirce da kai da iyalanka da 'ya'yanka. Ku yi iya abin da za ku yi, abin da Allah ya zantar kuma wannan ba ku da iko a kai. Amma al'umma ba za su ce shikenan, mu kan ba ruwanmu da wani katin zaɓe, Shikenan, tunda mun fahimci ma daure daure ake yi, to ko daure daure ake din, ku gwada daurawa, in bai yi ba ku bar wa Allah. Yaya aka yi ne a lokacin mulkin Buhari? So nawa ana kai Buhari a daura shi su kau da shi, amma da Allah ya so dan ya nuna muku, sai da Allah ya ba wa Buhari. Ba haka Allah ya ba? Talakawa tabbas su suka zaɓi Buhari, babu ja. Ban san ɗan siyasan da zan rantse in ce talakawa su suka zaɓe shi ba kamar Buhari. Sai da lokacin har kuka ya fito yayi akan bai da kuɗi. Talakawa suka dinga tura masa kuɗi, duk da ni da lokacin ban samu na tura mai ba, amma talakawa da yawa sun tura mai kuɗi. Kuma ya samu kuɗin mai yawa, da gaske ne ya samu mai yawa. A lokacin ni kai da inda wani ya bani ya ce in tura masa, ba zan tura masa. Da wani ya ban ya ce gashi ka je ka tura masa. Amma ni ne a wannan lokacin na ji ba zan iya yi da nawa ba. Amma kuma lokacin ina supporting ɗin shi 100%. Tunda lokacin da aka yi akasa a tsare ɗin nan, muna cikin matasa da muka je muka ce mu bari mu je mu raka. Masu kasa su tsare suna tsarewa, mu kuma masu rakawa muna rakawa. Har aka buɗe wuta, wani mutumi mugu yana saman bishiya, wala ya fara gini, ya fara harbi, da ya rushe gini. Ranar na san Igbo tana da ƙarfi. Jiki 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 jiki, na ce subhanallah. Yanda ka san tashin kiyama, kaga mutane, kaga babban mutum a kwance a ƙasa cikin kwalbet. Malam, malam, mutane ana tsoron mutuwa ba. Wala ana tsoron mutuwa. Harbi bakwai kawai yayi. Raga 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 ya juyo kan mutane. Akwai wanda aka harbe shi yana kusa da mu. Ashe rayuwar mu na kusa. Tun daga nan nace to ba da ni ba. Amma abin da nake so in san muku shine talakawa da gaske su suka zaɓi mulkin Buhari. Amma kuskure ɗaya aka yi a mulkin Buhari zuwa biyu. Kuskure na farko, Buhari bai yarda da addu'a ba. Bai yarda da addu'a ba. Amma a iya fahimta ta ce, ban san ko yana yi ba. Amma abin da na saba ji yana faɗi, gaskiyarka ta ƙwace ka. Shi kuma ɗan adam bai isa ya ce wai shi ya isa da kansa ba sai da tsayuwar Ubangiji. Sai haka har gobe ni ina masa kyakkyawan zaton zuciyansa ya so alkhairi, ya sa Allah ya sa masa san talakawa. Talaka kai suka so shi, ba shi san talaka, talaka suka so shi saboda zuciyarsa kamar akwai alkhairi, amma ya samu karaya ne saboda rashin addu'a. Su kuma wanda suke miyagu sun zo suka dinga addu'o'i da tsafi da dabarbaru a kansa, da haka suka karya shi. Na biyu, talakawa sun mai da cewa Ubangiji ba shi ne mafitansu ba, wannan dai Buharin shi ne zai musu magani. Domin daga samun Buhari a mulki, kowa ya dinga cewa a to tunda Buhari ya ci kawai ma kaza ma ya tabbata, ba a mayar wa wani abu Allah ba. To Ubangiji kuma yana da kishi. Ubangiji sai ya ɗauke taimakonsa a tare da shi, sai ya zama koka wanda aka dinga yi, ban san wani lokaci ne aka koka irin wa'innan lokutan ba. Tsadar rayuwar wannan lokacin bai kai na yanzu ba, amma kuma kukan da ake a wannan lokacin ya fi yanzu. Tsadar rayuwar da ake a wannan lokacin bai kai yanzu ba, amma kukan da ake yi ya fi yanzu. Me dalili? Shine Allah ya ɗauke taimakonsa. Saka dallai a wannan lokaci ne da ya kamata mu mai da hankalinmu, mu nemi taimakon Allah akan koma waye da azaba. Mu nemi taimakon Allah. Na biyu kuma mu fito mu jajirce a yi zaɓen da mu. Idan har ka san baka da katin zaɓe, je ka yi. In 'ya'yanka ne ma sa su gaba su je su yi. Yana daga cikin abin da yake nuna mana illan mu. Mutan kudu ba su da yawan kwatankwacin mu. Mun ninka su ya kai sau biyar. Amma idan an tashi sai ga sun kawo ƙuri'un da ya fi namu. Duk da akwai maguɗi da ake yi, amma fa sun fi mu zuwa ƙoƙarin su je su yanki katin zaɓe. Kuma mu muna da wato rauni ne, 'yan siyasan mu ba su kishin mu. A ka'ida kowane ɗan majalisa zai takura ya tabbatar a mazaɓansa mutum nawa ne suke da katin zaɓe. Sannan mutane adadi nawa ne a mazaɓansa, ya san adadin mutan mazaɓansa, ya kuma yi ƙoƙari ya san mutum nawa ne suke da katin zaɓe. Domin su ƙwato wa kansu ‘yancinsu, su nemo wa kansu wanda suke so. Amma mu yanzu ko yankan katin zaɓen ne, sai ka ga point ɗin da ake aje masu katin zaɓen ba yi da yawa kamar na yadda kudu suke da shi. Mu ko mu muka fi kowa yawa. Mu muka fi kowa adadi masu tarin jama'a. Sai ka kana so ka yi katin zaɓe, kai kwana 40 kana zuwa baka samu ba. Wani ma sai ka biya cin hanci kafin a ce an yanka maka tikitin katin zaɓe. To al'umman mu su dage su nace, ku je ku yanki katin zaɓe. Duk wanda kuka san ba zai amfane ku ba a duniyan ku, ku zaɓe shi. Kar wani ya zo ya muku ƙarya da sunan Allah. Ɗan siyasa Ramadan yana yi, ya ɗauko Qur'ani ya ce ina mai hoto, zo ka mun hoto. Sai an mai hoto kawai sai a kauda abin kawai sai ya ce shikenan na saye su.
Amma idan ya je coci, ko cire hula ya yi, ya tsuguna a ƙasa, fada ya shafa kansa, ya dinga mai gwalabe ko mai surutai, yana tashi za su ce masa, "To, ga takarda, me da me za ka mana, me a rubuce? Muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza." Ya kamata a ce a Bauchi nan unguwan a ce babu titi? Ya kamata a ce babu titi a garin nan? In ana maganan tarihin garin Bauchi, ya kamata a ce nan turun babu titi? Yakubun Bauchi fa nan ya rayu. Ya kamata a ce Emirate Council da kanta ta yi magana ta ce a zo a yi titi a wannan wajen. Gwamnatin Bauchi, don kiyaye alfarman Bauchi, ya kamata a ce ta zo ta yi titi a wannan wajen. Za a tsaga titi, a ce an yi titi 100, amma ba za ka ga, sai dai a zo a share a sake tafiya, a share a sake tafiya. Mun san wannan saƙon zai je ma wai kunnen wanda suke ji. In sun saba bayarwa ai ne ba a yi ba, to ba a yi. Muna magana da cewa ya kamata a zo a ce an yi titi a wannan yankin, don wannan wajen shine zuciyar Bauchi. Amma kuma za ka ga ina, me yasa? Katin zaɓen ku. Duk wanda yake so ya ga an masa abin da yake so, ya shirya katin zaɓe. Ba wani mutum ya ce maka a'a, a je a yi katin zaɓe. Wannan shine gaskiyar magana. In baka da shi, ka je ka nema. In kuma an kulle, to shikenan, kai ka jawo kanka. So haka mu iya ƙoƙari da Allah, yan uwa, mu sani cewa wannan katin zaɓen yancin mu a jikinsa yake. Da shi za mu je mu samu mutum mu ce, "To, mu ga katin zaɓen mu na wannan yankin, mu 200,000 ne. Saka mu muna neman a yi mana kaza in ana so mu yi zaɓe." Duk wanda kuma ya mana alkawari, wallahi za mu zaɓe shi. Ga adadin katukan mu, muna da kati 200,000. Kuna tunanin akwai wanda zai wasa da ku? Ko kati 3,000 ne ka zo da shi, ya tabbatar da gaske ne, to za su ce, "A to, muna sane da ku, za mu zo mu." Saka dole ne mutanen mu su waye, ba da zallan hayaniya ba ne da zagin kan dandalin shayi. In an zo da dandalin shayi, a aiwa da wallahi kaza kaza, ku yi ta surutu. In ya zo ya ji ma dariya zai ya zauna ma ya taya ku, ya san ba abin da za ku masa. Saka da Allah mu ƙara wayewa. Wannan abubuwa ne wanda dole idan mun zo karatu, in ya biyo layi za mu faɗe shi, don wannan shine hakikanin rayuwar da yanzu ake ciki. Qur'ani yana tafiya da zamani ne, kuma babu kaman cin amana kaman a ƙi mutane abin da ya kamata su yi. Allah ya taimake mu. To Allah yana gaya mana cewa wa'innan sahabbai sun nemi yaya aka yi suka samu wannan tarwatsewa. Allah ya ce kun saba wa manzon Allah ne, ya saita tsarin da ya kamata a yi, kuka ƙibi. To shi kuma Allah subhanahu wataala idan an saba wa annabi yakan turo fitina. Allah mun tuba, Allah kai afe mana. Shine Allah yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah na da iko akan komai, ya ba ku nasara ko ya yi sabanin haka, da Allah yana da iko. Na'am.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Allah.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa ma asabakum, abin da ya same ku, yawmal taqal jam'ani, a lokacin da aka haɗu, shine ranar yaƙin Uhudu. Ana ce masa yawmal taqal jam'an. Wannan ranan Ubangiji ya ce rana ne da fa bi iznillahi, da umarnin Ubangiji da ikonsa ne Allah ya yi duk abin da ya faru. Ba wai ku ne kuka yi nasara ba ko ku ne kuka samar da hazima. A'a, hakikatan Ubangiji ne ba su nasara akan ku, suka kashe har mutum 70. Allah ya haka ne wal ya'lamal mu'minin, ya bayyana wanda suka yi imani akan a cikin ku kada su guje wa annabi, ya bayyana kuma wanda suka yi imani a cikin ku, domin wanda suke zuwa don kwaɗayin duniya su razana su gudu. Kuma an gani ai mutum 300 suka gudu suka watsi, suka ƙi tsaya, suka gudu suka bar annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko mutum 600 nan suka tsaya suka ce ko da rai ko a mutu za mu tsaya mu ba da annabi kariya da jikinmu. To shine Allah ya ce wal ya'lamu Allahu alladhina nafaqu. Allah ya yi haka ne Wal ya'lam alladhina nafaqu, ya san su wane ne munafikai, shine wal ya'lam Allah, Allah ya sani, shine fa'ilin. Ya san wanda suka zama munafikai, wanda suka munafunci zuciyarsu, sun ƙi su faɗi abin da ke ransu, ba su yi biyayya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Su waye wa'innan? Allah ya ce wakila lahum, ai shine wallazina qila lahum, su ne wa'inda aka gaya musu lokacin da suka juya da su gudu su bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka ce ta'alau, ku taho mana, qatilu fi sabilillahi, ku zo ku yi yaƙi ta farkin Allah, kada ku ce za ku gudu, ku zo ku tsaya ku taimaki Annabi Muhammadu. A widfa'u, ko kuma in ma ba za ku yaƙin ba, ku zo ku tsaya tare da mu, ku tare mana wasu fitintunu, domin tsayuwa cikin ku kaman garkuwa ne. A ce an zo za a yi, ko da a ce mutum ba zai taimaka ba, amma ai ya zama garkuwa. Yawan ku dai sa mu samu nasara, mu samu ƙwarin gwiwa. Ƙalo suka ce wai launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai mu da mun san cewa abin nan da za a yi cewa yaƙi ne kuma mun iya yaƙi, ai da za mu tsaya a yi da mu. Amma mutum 1000, mu 900, 3000 sun zo da makamai, mu ba mu da makamai, ai ba mu iya yaƙi ba ne. Launa alamu qitalan, da mun iya yaƙi, lattaba'nakum, wallahi da za mu be ku, amma a mana uzuri ba mu iya yaƙi ba, mu duk yasa da mu gudu. Kaji uzurin da munafikai suka bayar a zamanin Annabi. Wai wannan hujja ne. Mutum ne ya zo zai faɗa da kai, kuma kana ce kai baka iya ba, kawai sai aka ya kashe ka. Tunda ma'anansa kenan. Launa alamu qitalan lattaba'nakum, da mun iya yaƙi da mun bi ku, to amma yanzu ba mu iya ba, mu kan za mu juya mu gudu. Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Wannan a wannan lokacin kafirci da ke kusanci a zuciyarsu yafi imani. Da za a ba su dama su waye kamata su yi nasara, da su ce wa'innan kafiran ne. Ai a aikace ma sun yi haka. Shi yasa a aikace suka guje suka bar Annabi domin kafiran su yi nasara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, abin da ke zuciyarsu suna kin faɗin shi, suna faɗin abin da baya kan harshen su, suna ƙarya, abin da ke bakin su ba su faɗa abin da ke zuciyarsu. Harshen su na faɗin wani magana, amma zuciyarsu yana faɗin wani magana daban. Wallahu a'lam bima yaktumun. Ubangiji yana sane da abin da suke ɓoyewa wanda ba su bayyana shi ba, kuma zai musu sakayya, zai tona asirinsu a ranar tashin alkiyama. Allah ya taimake mu. Na'am.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allahu akbar. Ubangiji yake cewa wa'innan munafikan su ne wa'inda ƙalu suke faɗi li ikhwanihim wa ‘yan uwansu, wa qa'adu, lokacin sun zauna ba su je jihadi ba, suna ce lau ata'una, ayya ma'ana wanda su sun zauna sun gudu ba su je jihadi ba, su kuma ‘yan uwansu sun zauna sun je jihadi, sun tsaya da Annabi Muhammadu. Dan na gaya muku lokacin ya so ya kaɗa kabilan ne gabaki ɗaya su ware su bar Annabi daga shi sai ‘yan uwan shi, shi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Mayaka sun zo sun kewaye manzon Allah, sun kawo hari tare da an yi hayan mutum 2,000 matasa. Mutum 2,000 nan kowa a kabilansa mai fitina ne, amma an zo da shi an ce ana son a kashe mutum ɗaya manzon Allah. Kuma su wanda suka yi hayan dan su ma a yi da su sun zo su mutum 1,000. Annabi ya fito da mutum 900, shi kuma sai ya zo yake cewa da Allah duka ku gudu ku bashi. Sai da yana da mummunan zuciya. Wasu a cikin yan uwansa suka fito suka ce su ba su yadda ba, su da su tsaya da Annabi Muhammadu. To shine a wanda ya zaizaye a mutan Madina ya tafi da mutum 300 gabaki ɗaya sun koma. To manzo Allah sai ya zama sauran mutum 700 ne, 600 ne da 50, ba su cika 700 ba. To wanda suka zauna ɗin, sai bayan an gama yaƙi sai su munafikan suke gaya musu wannan magana. Alladhina qalu li ikhwanihim, su ne wanda suke gaya ma yan uwansu. Wa qa'adu, su sun zauna a gida, su kuma yan uwansu sun tsaya jihadi tare da Annabi Muhammadu. Suna ce law ata'una, ai da ƴan uwanmu nan sun bi mu, ba su je sun taya yaƙi da manzon Allah ba, ma qutilu, wallahi da ba a kashe su ba. Amma yanzu gashi sun je su an kashe su, sun yi shahada.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, fadra'u an anfusikum al-mauta, in kun isa ku kar ku mutu. Ba su sun mutu a wajen jihadi ba? To ku idan mutuwa ya zo, ku hana mala'ika Azra'il ɗaukar rayukanku. In kuntum sadiqin, in daga sai kuke, in zama na hana mutuwa to ku je ku yi ta zama. Idan dai zama na hana mutuwa to ku je ku yi ta zama. Ba fita da manzon Allah ba ne yake sa a mutu, a'a, lokaci ne yayi. Dama Allah ya gaya mana cewa ko da yaya kuke, idan dai Allah ya rubuta za a mutu din, to za a zo a wajen a mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allahu akbar. Ubangiji ce wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kada ku yi tsammanin wayanda suka yi shahada aka kashe su tafarkin Ubangiji amwatan, mutattu ne, ba mutattu ba ne ba. Duk wanda ya mutu ya mutuwar shahada ba mutacce ba ne ba. Allah ya ce rayayye ne, bal ba haka ba ne, ahya'un, rayayyu ne. Inda rabbihim, a wajen ubangijin su, yurzaquna, ana azurta su, suna nan suna kewayo da shawagi a cikin aljanna. Wannan yana cikin abin da kullum muke jan hankalin musulmi masu jingina mutuwa wa manzon Allah. Kawai dan ka ɓata wani masoyin annabi rai ka ce ai wani ma ya mutu, haka suke faɗi. Ana kiran mutacce, haka suke faɗin wannan kalma. Ba a gaya manzon Allah wannan kalma. Ba annabi Muhammadu ba, wanda suka bi manzon Allah aka kashe su dan su ba wa rayukan manzon Allah kariya, Allah ya ce kar ku ce musu sun mutu. Kafirai ne suke gaya wa masu shahada mutattu. To kuma wanda ya fi kafiri kafirci shi zai ce manzon Allah wane mutacce. Saka da Allah musulmi ya kiyaye jefa kansa cikin haɗari. Kalma ɗaya za ka faɗi kai kana ganin ta ba komai ba, ta sa ka a wutan jahannama. Maza Allah ya ce za ka yi ta shiga wutan jahannama zamani 70 baka isa kasanta ba akan kalma ɗaya tak da ka furta. To me zai sa musulmi dan ka ɓata ma wani mai son annabi rai sai ka nemi wani maganan da bata dace da kiman annabi Muhammad ba ka gaya wa manzon Allah? Gashi nan Qur'ani yana gaya mana, yana musu raddi ma wa'annan munafikan, suna cewa ai wa'annan da sun bi mu ma matu wa ma qutulu, da yanzu ba su mutu ba, amma yanzu gashi sun mutu. Allah ya ce a'a, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wanda ya mutu a tafarkin Allah kar ku tsammanin ya mutu, bal ahya'un, rayayyu ne. Shi yasa an ce an ga manzon Allah ne ce ya za ya ga annabi bayan ya kaza. Mutuwa na ma'anan almautu bi ma'anar intikal min hazil hayati ila hayatin ukhra. Ma'anan mutuwa shine mutum ya bar duniya ya je wani rayuwa, shine mutuwan sahabbai, mutuwan shahidai, mutuwan annabawa, balle shugaban su annabi Muhammadu. Annabi Musa ya bar duniya ya mutu ya rasu, amma manzo Allah sallama ya ga Annabi Musa a Baitul Qudus, ba haka ba ne? Ya ga annabi Isa, duk annabawa 100,000 20,000 ɗin nan annabi ya tara su ya sallace su a Baitul Qudus, dukkan annabawan nan kuma sun bar duniya. Ashe mutuwan annabawa ba irin yadda kake tsammani ba ne. Kuma baka isa ka ce su sun rayu mu'jiza a gare su, annabi kuma ba zai rayu ba mu'jiza a gare shi. Manzo Allah ya sake haurawa sama ya haɗu da annabawan nan gabaki ɗaya, wanda mun ji hadisin yadda annabi dinga haɗuwa da kowane sama na farko, na biyu, na uku, har sama na bakwai annabi ya haɗu da su. Sannan annabi yana dawowa ya ce na wuce kabarin Annabi Musa na same shi yana sallah, yana nafila. Wato idan mutum ya bar duniya yana tasrifi, saboda ba da jiki yake rayuwa ba, yana rayuwa ne da kurwa da ruhi. Ita kuma ruhi ba ta da ɗaki da zai hana ta motsi. Shi yasa zaka gani annabi a waje kaza, a waje kaza, a waje kaza. Shaidan saboda ba da jiki yake amfani ba, shi yasa zaka shaidan na nan, na China, na Ingila, na India, na ko ina. Mala'ika ba zai wannan tasrifin sai da ba wannan gangan jikin ba ne. A halittan Allah masu gangan jikin ma akwai wanda suke tasrifi su zamo a nan da can da can, kamar irin rana yadda zaka ganta a nan, haka zaka je ka ganta a Saudi Arabia, zaka je ka ganta a Amerika, zaka ganta a Dubai, duk inda ka je dai ranan da ita ɗaya kake gani. Ga irin iskan da muke shaka, Ubangiji madaukakin sarki a cikin buwayarsa zai yi haka cikin kudurarsa, babu mamaki. Saka da Allah wannan magana mai haɗari ne, mu daina jingina shi ga zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah yake cewa la tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, wanda suka mutu ma ta farkin Allah ba a ce musu sun yi mutuwa haka kawai, a'a, bal ahya'un inda rabbihim, suna nan rayayyu a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana azarta su. Hadisin manzo Allah sallama, al-Imam Muslim ya kawo cewa ruhikan shahidai tana cikin jikin hawasil na tuyur, tana cikin jiki na tsuntsaye, za a saka su a cikin jikin tsuntsaye suna shawagi a gidan aljanna kafin lokacin da kuma za su zo su shiga aljanna da jikinsu. Saka suna nan da ransu cikin rayuwarsu. Allah ya ba mu albarkacinsu. Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah. Ubangiji ya ce farihina, bayan suna cikin rayuwa ma suna cikin nishadi da farin ciki. Bima atahum Allah, da abin da Allah ya ba su min falli na falalansa, suna nan a jikin tsuntsaye suna cin abincin aljanna, suna nan suna shawagi a gidan aljanna. Allah ya ce bima atahum Allah min fadli, abin da Allah ya ba su na falala shine mutuwan shahada. Kuma wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna ma albishir ma wa'inda ba su zo ba, irin mu da muke fatan mu ma mu yi shahada, suna nan suna ta ce mana ai ku zo ku ga abin da Allah ya ba mu, kamar yadda muka ji labari wanda aka kashe shi a surat Yasin ko Habibun Najjar, da ya zo yana cewa me ya faru da wa'innan kuke so ku kashe su, me suka muku? Suka zo suka kashe shi. Allah yake cewa abin da yake cewa ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Allah ya ce ina ma da mutane na, shi din da bayan sun kashe shi yana cewa ina da sun san wani yanayi ne nake ciki, ina da sun san nishadin da nake ciki. Bima ghafara li rabbi, Ubangiji na yanzu duk zunubi ne ya gafarta min, waja'alani minal mukramin, ya san ina cikin mutane masu karamci. To haka idan mutum ya mutu zai na gani in dai yayi kyakkyawan tafiya, to zai na ce ina ma da su wani da su ga irin mutuwan da na yi su ma su je su yi, saboda shi ya riski alkhairi. Allah ka samu riski alkhairi bayan mun mutu. Allah ya ce suna bishara ma wa'inda lam yalhaqu bihim, ba su zo sun mutu ba su ma, suna gaya musu Allah khawfun alaihim, ku mutu fa mutuwar shahada ba ku da tsoro in kai mutuwar shahada, wala hum yahzanuna, ba kai ba bakin ciki. Mai mutuwar shahada abin da Allah ke fara ɗauke masa shine iyalansa. Za a kawo maka duk iyalanka a nuna maka su, wa'innan su ne iyalanka, su ne abin da yake sa ka ji tsoron mutuwa. Eh, to Ubangiji zai ce da kai ne kake kula da tarbiyyar su, ni yanzu ni don kula da tarbiyyar su. Shi yasa da yawa bayan Allah zaka ga bayan su yafi kyau akan rayuwarsu. Da yawa bayan Allah zaka ga idan suna rayuwa in ma me suke nema ma yaran su duniya ne menene, to Allah ya fi yin haka a bayan su, domin a lokacin rayuwarsu su ne suke takaffulin lamarin. Daga lokacin da su tafi Ubangiji zai ce wa'innan su ne bayanka, ‘ya'yanka ne, almajiranka ne, yaran gidanka ne, wane ne masu alaka da kai? To Ubangiji zai ce to da kai kake kula da sha'aninsu, yanzu ka bar lamarin na hannuna. To Ubangiji shi zai tsara al'amarin. Shi sa ga wani ya tashi maraya, ba kowa ba, ba kowan komai ba, ba wanda ya tsaya masa, kuma sai ga ya zama abin da ya zama. Kai mamaki ya aka yi, Ubangiji shi ya tsaya masa. To shi sa Allah ya ce su abin da suke faɗi kenan. Dama idan mutum zai mutu abu biyu ne zuwa uku yake tsoro. Abu na farko wanda zai mutu, idan mai hankali ne yana tsoron aƙiba, a wani yanayi zan mutu. To kaga idan ya zo mutuwan shahada ai ya dace, ba aƙiba kuma. Abu na biyu shine me zan bari a bayana, ‘ya'yana da na ba su wani irin rayuwa za su yi. To babban abin da mutum nagari yake so ‘ya'yansa ba wai in ba su su yi kuɗi ba ne, su fi kowa kuɗi su kuɗi, ba haka ba ne. A'a, abin da yake so yaya da su zama sun yi imani da Allah, sun bi tarbar da nake kai. Shine babban abin da mutum yake nema, shine nasara a rayuwa. Wani irin tarbiyya za su tashi da shi, wani irin yanayi da su sami kansu, za su bi Allah ne ko za su saba masa? Dan ya je ya ga rayuwar duniyan duk ƙarya ne, yanzu abin da ake nema lahira ne. To sai Allah ya maka damana ya ce ‘ya'yanka zan shiryar da su. Alladhina amanu
إن الذين آمنوا ربنا الله ثم استقاموا.
Abin da wannan wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum.
ألحقنا ذريتهم. نعم.
Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay. Sun mutu da imani, to zuri'ansu Allah ya ce zan riskan musu da su, su ma za su yi imani irin yadda su ma suka mutu da shi.
Wanda kuma Allah zai jarraba a ciki, Allah zai ce wani bai cikin al'ummanka, bai cikin familinka, wannan bai cikin familinka, shi kan halakakke ne. Tun a lokacin ma ya huta, bai ɗauki kayanka ba, tun daga nan ma zai fara ce to wannan kan dama bai cikin ƴan uwana, ƴaƴana, baya cikin family na. To wanda kuma zai tarar shi ne na ƙarshe, me zan tarar ranar kiyama? To wannan ma duka Allah zai sa a buɗa musu gidansu na aljanna har su shiga suna yawo a cikin gidan aljanna. To idan mutum ya mutu shahada zai samu inna abubuwa guda uku ɗin, kuma su ne dama abin da ake tsoro a rayuwa. Allah ya taimake mu.
Amin.
To Allah ya ce abin da za su na faɗa suna cewa yau kam babu tsoro a gare mu, babu kuma tashin hankali a gare mu. Allah ka yarda da mu.
Amin.
Suna cewa ya Ubangiji, ka isar wa ƴan uwanmu mana su san halin da muke ciki. Shi yasa da yawa za ka ga mutum mamaci idan ya kyakkyawan cikawa sai ga ana kyawun mafarki da shi, a gan shi cikin farin kaya, cikin yanayi mai kyau, waje mai nishaɗi. Akwai wani kissar da ake bayarwa. Wani yaro yana tafiya da babansa, sun yi nisan tafiya, sai kawai sai uban ya rasu. Da babansa ya rasu, su biyu ne tare da baban, rashin lafiya ya kama shi, sai uban ya rasu. Uban yana rasuwa sai ya shiga cikin damuwa. Sai ya zo ne ya buɗe fuskar babansa, sai ga fuskarsa ta yi baki kirin kamar fuskar jaki. Halittarsa ya canza. Abin ya dame shi, ya shiga cikin damuwa da ɗimuwa. Amma asalin kisan ma yadda ta faru, ya je shi yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Yana ta ɗawafi a ɗakin Ka'aba, to sai ya yi ɗawafi da wasu daga cikin ma'aikata. Sai suka ji ba abin da yake faɗi sai kawai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Salati kawai yake annabi duk abin da ke bakin shi. Idan an zo mun sani ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Shi kuma ina duk inda ya tsaya kowane ibada kawai salati yake annabi Muhammad. Sai suka same suka ce masa, wai kai baka san abin da ake a nan ba ne? Duk yanda ka tsaya salati kai kake wa manzon Allah. Ai nan ba wajen salati ba ne, ce ko ina wajen salati ne. Ko ina wajen salati ne. Me yasa ya ce ba ku san me na sani ba ne? In kun san me na sani, ya ce ba za ku tuntube ni ba. To me ya faru da har kake faɗin haka? Yace tafiya daga nan abin da ya kawo nan, ya ce muna tafiya ne da mahaifina. Rashin lafiya kama babana a wani dare marar daɗi. Yace har yau in na tuna abin nakan ji tsoro. Babana ya rasu. Yace da babansa ya rasu a daren, sai ya ga fuskan babansa ya yi baƙiƙirin. Can da ya tashi ya duba fuskan uban, ya ga fuskan ya koma kamar fuskar jaki. To abin ya dame shi, domin ya san dai cewa karansa da Allah ba za ta yi kyau ba, kuma kowa yana son ya dace samansa da ƙasansa, ma'ana ‘ya'yansa da iyayensa su yi nasara. To a nan sai ya shiga cikin damuwa. Ashe babansa yana daga cikin wanda suke ta'amuli da kuɗin riba. Ya ce to shine sai bacci ya kama shi, sai da ya shiga cikin kunci ya gagara baccin, gab asubahi sai bacci ya zo masa. Ya ce baccin nan yana kama shi kawai sai mafarki kaman yanda yake yana cikin damuwa ɗin, ga baban fuskarsa ya yi baki. Ya ce ya riƙe kan baban, abin ya dame shi, ya rasa ya zai da uban. Kawai sai ya ga ga wani mutum fari kyakkyawa, fuskarsa na haske, ya keto. Kawai sai ya zo, yana zuwa sai ya zo ya saka hannunsa sai ya shafa kan baban. Ya ce kawai sai ga fuskan babansa a lokaci ɗaya ya koma fuskarsa, sannan kuma kawai sai kansa sai haske yake yi, ƙamshi da yana ɗoyi, kawai sai ga ƙamshi na fitowa daga babansa. Ya ce a nan ne sai na tsuguna na riƙe shi, ina cewa bawan Allah, dan Allah ka sanar da ni kai waye. Ya ce ni ne annabi Muhammadu. Ya ce to me babana ya yi maka na wannan alkhairin har ka masa wannan abun? Ina cikin damuwa da kunci na wannan yanayin da babana yake ciki. Ya ce babanka ya kasance baya bacci sai ya yi min salati a daidai wannan lokacin. Ya ce to shine na zo na samu babanka a wannan yanayin, ni kuma duk wanda ya min salati zan cece shi, shine na cece shi daga cikin halin da yake ciki. Ya ce ya Rasulullahi, da me babana yake yi mai muni haka? Ya ce babanka ya zama mai cin riba, riban da yake ci shine Allah ya shafe shi ya mai da shi sifan jaki.
Ni kuma salatin da yake min a daidai wannan lokacin shine na kawo mai ziyara, don ya saba yi min salati. Na ma annabi da kawo mai salati sai ya zo wajen kuma sai ya amsa. Yace to shine ni kuma yanzu na zo ni zan cece shi, shine na same shi a wannan yanayin, shine na cece shi. Yace to ya Rasulullah, ni kuma na ma alƙawari daga rana mai kaman ta yau, matukan ido na na buɗe, ba zan gafala ba sai na maka salati. Yace to tun daga wannan lokacin rana mai kaman ta yau, ni ban san ran da na yi wani abin da ba salati annabi Muhammad ba. In dai ba sallah yake ba, assalamu alaikum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kawai salati kawai. Wannan daga cikin kissosi masu kyau wanda aka rawaito su daga bakin mutane na gari, kuma babban malami ne a tarihin musulunci. Saka mu yawaita annabi Muhammad salati. Kuma babban akiba ta yi kyau shine mutum ya dace da rahaman Allah, ya samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ke gaya mana cewa wanda suka mutu har nema suke suna ce ya Ubangiji, a isar da labarin mu na wa ƴan uwan mu su san halin da muke ciki. Na'am, yastabshiruna.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin. Su shahidai wanda suka dace suka mutuwar shahada har bishara suke da farin ciki da ni'imar da Allah ya sanya su, wa fadlin, da falala da Allah subhanahu wataala ya musu na ɗaukaka. Wa anna Allah, Ubangiji, la yudhi'u ajra al-mu'minin, baya tozarta ladan mu'minai. Ma'ana aikin da mumini yayi Allah baya wulakantawa. Komin ƙwayan zarran aikin da kai inna alkhairi ne, Allah baya tabar da shi. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara. In dai kai aikin alkhairi zaka gan shi karara ranar kiyama. Amma mutum zai yi aikin sharri, Allah ya ce na yafe maka. Sai dai sharri in ka yi shi Allah zai nuna maka. Amma bayan ya nuna maka kuma sai ce bawa na, na sitarta ka a duniya, anan ma na yafe maka. Shi yasa yana daga cikin wanda manzon Allah ya tsawatar a kansu shine wa'inda suke mujahara da sabon Ubangiji. Alamun mutum Allah ba zai mai rahama ba yana bayyana sabon Ubangiji a fili, domin Ubangiji zai ɗau mataki a kansa. Daga irin wanda suke yin BF, a'udhu billahi, za ka ga irin wa'inda yanzu suke bayyana tsiraicinsu a media, ko suke bayyana fasikancinsu na kalamai, duk ba dan wani abu, suna nuna su sun raina Allah ne. Amma idan mutum mai saɓon Ubangiji ne, Allah ka yafe mana, ba wanda baya saba ma Ubangiji, amma sai ya zamto yana kunyan Ubangiji, yana kunyan ya saba ma Ubangiji, sabo ta kama shi a ɓoye ne, Allah ya kare shi din ma ba a so. Domin idan Ubangiji kuma ya fushi da mutum, yau ka saba masa a ɓoye, gobe ka ci gaba da yi, Allah zai ce oke, ni ne ka raina ni, su ba ka son su ganka ka yi dan kan mutuncin su ya zuba a wajen mutuncin ka ya zuba wajen su, ni kuma ka raina ni, shine koma me na maka ko? To Allah zai riƙe ka da wannan usulubin. Amma idan mutum yana jin kunyan Ubangiji, yana kiyayewa, sai ya zamo yayi wani saban Ubangiji, Allah ya rufa masa a duniya, to ranan kiyama kuwa Allah zai suturta shi. Allah zai ce na yafe maka. Amma sai ya nuna masa gashi nan kana gani mutum kamar zai je wutan jahannama, Allah sai ce na yafe maka. Saboda Ubangiji zai ce a duniya ma na suturta kai, a lahira an tona ma asiri. Allah dan annabi ka suturta mu a duniya, ka suturta mu a lahira, ka yafe mana a duniya, ka yafe mana a lahira. Kada ka samu cikin wa'inda za ka yi musu azaba ko wanda za ka tona musu asiri duniya da lahira. Ya Ubangiji, mu bayinka ne masu rauni, masu sabanka, Allah ka yafe mana. Albarka annabi Muhammadu To Allah yake cewa ba zai tozarta ladan muminai ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ladan shine wanda suka yi shahada a ranar kiyama. Mun faɗi cewa shahidi akwai shahidul ma'arakati, akwai kuma shahidai guda biyar. Shahidul ma'arakati shine wanda ya fito filin daga aka gwaggwabza da shi. Shahidai guda biyar kuma su ne wanda yake mai ciwon ciki, wanda ya faɗa a ruwa, shine wanda gobara ya cinye shi, shine wanda 'yan fashi suka kashe shi yana neman halal. Duk wannan suna cikin shahidai. Alhariqu, algariqu, almad'unu, almabatunu, wayannan duka suna cikin waman qutila fi sabilillah. Saka idan mutum ya mutuwan shahada, daga abin da Allah zai masa, Shine na farko Allah ya ce yana da rai, shi ba zai taɓa mutuwa murus ba, mai shahada kenan. Sannan kuma mai shahada kafin ya isa cikin kabarinsa sai Allah ya nuna mai gidansa aljanna. Ranar kiyama kuma duk wanda ya mutu da shahada da a ɗaura mai kambi na karamci a ranar alkiyama. Su ana sa musu taj ne irin na sarakuna na duniya. Sannan na huɗu, abin da Allah zai masa, duk zunubin mai shahada Allah zai kankare masa, Ubangiji sarki. Sannan na biyar, Allah subhanahu wataala zai bashi ceton mutum 70 a iyalansa, 70 tsakanin 'ya'ya da jikoki da abokan mu'amala da sarkai. Sannan kuma Allah zai bashi mata burin ini guda 72 a aljanna. Wannan Allah zai wa mai shahada wannan. Allah ka sa muna cikin su.
آمين.
Allah ka yafe mana.
آمين.
Na'am, sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allah. Muna da gwanin Alkur'ani, gwani Afakallah, wanda shi ma ya ziyarce mu a wannan waje. Insha Allah bayan tambayoyi zai karanta mana Alkur'ani insha Allah. Allah ya saka masa alkhairi. Wanda suke bibiyan tafsirin Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, shi yake ja masa tafsiri. A ranar mai jan baki wa Sheikh Junaid, shi ma ya zo ya karanta mana Alkur'ani. Sannan ɗaya alaramman mu wanda ya ja mana karatu a wancan shekaran, shi ma ya zo ya rangada mana karatun Alkur'ani, wanda shi ma makarancin Alkur'ani ne da ruwayoyinta gabaki ɗaya. To Allah ya saka musu da alkhairi. Jazakumullahu khairan, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya na farko yana cewa, Sheikh, tambaya ta ita ce, ranar na ji ka amsa tambaya game da jinin al'ada na mai haifuwa wanda ka yi bayani. To tambaya na a nan shine, shin mace tana yi da jini guda nawa ne, kuma sannan lokacin su iri ɗaya ne ko kuma daban-daban ne?
Eh, jini na mata guda biyu ne alal aƙalli. Shine akwai jinin haila, akwai jinin istihada. Jinin haila shine jinin da mata suke yin shi na al'ada, ana ce jinin al'ada. Me yasa ake ce masa jinin al'ada? Hal haida ai ba al'ada ba ne. Haida kwaranyan jini ne. An fahimce ni? Shi kuma al'ada ana nufin abu ne wanda yake sabo, an saba yin shi. Bara a ga jinin a fita da gudu a je asibiti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ai kaza. An saba yin shi sai a ce a ta wannan ai jinin haila ne, jinin al'ada ne. Shi ne abin da ya sake cin jinin al'ada. To mata suna nan kashi-kashi, kowa daban-daban ne. Akwai wacce take mu'tada, wacce ta saba yin jinin. Akwai mubtada'a wanda ita ta fara. Sannan kuma akwai hamila wacce take da ciki. Sannan akwai ya isa wanda ita kuma ba za ta yi ba. To wannan duka hukuncin suna nan, wanda ban san mu buɗe wa'innan karatun sai in mun shiga karatunmu na Ashmawi, muna koma bayan sallah ran Laraba muke yi ko babin da za mu zo babin gab da shi muke, kuma za mu yi bayani mai faɗi a cikinsa. Amma kuma jininsu daban-daban ne, kowa da irin adadin jininta. Mu'tada wacce ta saba takan adadin tana da kwanakin da ta san tana yi. Wata tana kwana 3 ne, ita ta sani da ya wuce kwana 3 ta san to ba lafiya ba. Wata tana kwana 4 ne. Amma wacce ta fara ita kuma to ita ne ake fara lissafin yadda za ta ƙirga. Idan ta fara yi yau ta bari, za a dai bata an da kwanaki 14. Adadin yau ta yi sai ta rubuta ta yi kwana 1, sai ya bari bayan kwana 2 sake dawowa, za ta sake haɗawa da wancan. Bayan kwana 3 za ta sake dawowa da wancan, sai ta ce ashe kwana 3 nake ko kwana 4 nake ko kwana 5 nake. Wannan shine bambancin su. Allah ya taimake mu. Amma akwai bayani mai rikitarwa da yawa a ciki, musamman jinin mace mai ciki. Akwai watanni in ta kai kaza kwana kaza ne, lokaci kaza kwana kaza ne. Allah ya ba mu nasara. Bismillah, bismillah.
Mai tambaya na gaba yana cewa, Ambassador Sheikh, barka da wannan lokaci na Ramadana. Tambaya ta ita ce game da zakkan fidda kai. Shin zakkan fidda kai kowa ne yake iya cirewa ko sai mai aure? Kuma mai auren sai a Ramadana ne ko kuma sai dab sallah ne?
To shi dai a Ramadana ne mana, ai dab sallan Ramadana ne ai. Ramadana ne. Duk da cewa malamai a mazhaba sun tafi akan cewa ana cire shi ne ranar sallah da safe. To amma saboda irin al'adarmu na yanzu, wasu sun inganta cewa a fitar da shi kafin sallah ma da kwana 2. Ma'ana kamar alal akalli dai ranar jajibere sun ce kamar sauran kwana 2 ko sauran kwana 1.
Sai da wannan ka bashi ranar sallah, a lokacin kuma za a fara neman kayan miya. To ya kamata a ce kafin haka da kwana 2 ko kwana 1 an ba wa wanda ya kamata a bashi. Sannan duk mai wadata shi ke fitar da zakan fidda kai. Mai iyali shi yake fitar da zakan fidda kai, haka mai wadatan da yake ciyar da mutane shi ma zai fitar da zakan fidda kai ko da a ce bashi da aure. Tunda ai shi ma za ka fitar wa kanka, sannan ka fitar ma wanda kake ciyarwa. Kana ɗaukar nauyin iyayenka, to za ka fitar musu zakan fidda kai. Kana ɗaukar nauyin ƙannenka, za ka fitar musu zakan fidda kai. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu nasara. Shi kuma sa'i ne ake ciyarwa. Sa'i kuma shine muddin nabi guda huɗu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Haka muke gani lokacin iyayenmu suna cire mana. Muddin nabiyin nan mun zaci ma zinare ne. Sai akwai wata kala ne na Makka haka da ɗan mata wani zane-zane a jiki da jajajaja. Sai mu dinga cewa wannan zinare ne. Kaga saboda girman abincin da zinare ake auna. Ashe wato babban mene suna abin nan, aluminium ne ko me? Mene ja ɗin nan kan famfo?
Brass ne ko?
Eh, ina ga brass ne haka. Ashe ba zinare ba ne, brass ne. Kada wani ya yi tsammanin zinare ne in ya gani. Brass ne ina ji. To shi ne dai. To da shi da ga muddin nabi mu dai wanda muka saba gani kenan. Amma dai wasu sun ce sa'i ya irin mudun mu ne guda biyu. Shikenan. In baka samu muddin nabi ba, mudun mu guda biyu zaka fitar. Kwano ɗaya kenan shine sa'i. Allah ba mu nasara. Insha Allah za mu tsayi a haka. Za mu saurari karatu daga Afakallah. Sai da kuma tambayan bai da ya ka faɗe shi.
Tambaya guda ɗaya za mu iya amsa ta yanzu. Mai tambaya yana cewa, akramakallah, barka da wannan lokaci. Na ji ka yi bayani game da salatul tasbihi. Shin wannan salatul tasbihi ana yin ta ne da Ramadana ko kuma kowane lokaci za a iya yin ta, ko kuma akwai ƙayyadattun lokaci da aka ware mata?
Ba ta da lokaci, ko yaushe ne. Kawai dai da mutane da yawa sun fi a Ramadana sai da suna yin asham da tarawihi da tahajjud. Allah ya taimake mu. Na'am, tafaddal.
Assalam.
Gwani. Ba a jikin shi kenan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم.
الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار الذي خلق من النور وزج في النور، صلاة تستغرق العد والحد والحصر، صلاة ترزقنا بها همة عالية عزيمة قاهرة لهوى النفس مستقيمة تبلغنا على كل أمر محمود ونية صادقة La tasuna subatun wala yatruƙuna shakkun tuhjuzna an kulli ma yujibu sududa linadkhula fi da'irati kulli alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin. Alhamdulillah.
Shukran.
Na wannan. Azumi.